وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa da ganin damarsa ya sake tattara mu a cikin wannan makaranta mai albarka, Ad-Da'watu wal Irshad, a cikin wannan katafaren masallaci mai taken wannan suna a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger, a cikin wannan babban birni na Yamai, domin ci gaba da abubuwan da muka saba na darasi a cikin wannan majalisi, wanda kuma yau shine darasinmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na 192 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai alkhairi, kuma wanda ya dace rana ta Litinin, 4 ga watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga babban birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya daidai 17 ga watan 8 2026 miladiya. Allah madaukin sarki ya sake nuna muna halarta wannan wuri. Allah muke roƙo ya sa wannan karatu ya zamanto sanadin tsiran mu duniya da lahira. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, sa aljanna ce makoman mu gaba ɗayan mu. Wani bi mukan dan tsintso tambayoyi da aka jeho lokaci lokaci domin ragewa ga 'yan uwa da suke ba da tambaya, maza da mata da suke turo mana tambayoyi a cikin wannan majalisi. Kuma wani bi nakan yin karo da tambayoyi bayan na shigo, sai in samu wasiƙoƙi da aka turo. Wani bi karatun ko rubutun yakan bani wahala wajen fahimtar abin da ake rubutowa. Kenan a duk lokacin da mutum ya yi tambaya ya shi ba a amsa ta ba, kuma musamman tambaya ce mai muhimmanci, to yakan iya sake nanatawa ko ya sake rubutowa ko ya ba wani wanda zai iya rubutu mai kyawu wanda zan iya karanta shi da kyau. Domin idan tambaya ba ta hito ba fili, ba za a iya ba da amsa gamsassa ba, kuma ba a fahimci abin da mutum mai tambaya yake da buƙata ba. Don haka duk wanda ya shi ba a ba da amsar tambayarsa ba, to ya yi ƙoƙari ya ƙara rubutawa ko ya yi ta a magance, ko da muna cikin darasi ne bayan mun ƙare. Wannan mai tambaya mace ce, take cewa ta kwanta tana kwana, sai ta yi mafarkin kishiyarta ta ɗauko wani ƙullin wani magani ta aza mata cikin matashi. Da safe ta tashi ta duba, kuma sai ta ga wani ƙulli na wannan abin da ta yi mafarki ƙarƙashin matashinta. Shi ne take roƙo a yi mata addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙare ta daga sharrin wannan makircin kishiyarta. To abin da za mu ɗauka shine, wane ne ya faɗa miki tabbacin abin da kin kai mafarki hakan shine kishiyar shi ta sami ki wannan abin? Domin akwai abin da ake kira adghafu ahlam, yayayayen mafarki, kuma da yadda shi ɗan yake yunkurin ko yake so ya haddasa hitina cikin gida. Domin shedan akwai shi da zuki ta malle. Kun san zuki ta malle, ƙarya. Shi yasa malumai suke hana masu fitar da aljanu ko iskoki daga cikin jikin mutum, suke hani da yin tambayoyi wa aljani, saboda mafi aktharin makaryaci ko makaryata babu kamar aljani, babu kamar iska da ake cewa. In sun yi magana 100, sai ka samu 99 ƙarya ce. Don haka ko wannan abin ya faru, ba mamaki shiɗanin aljani ne yake so ya haɗa husuma, yake so ya haɗa hitina da ke da ‘yar uwa a bike zamanki. Don haka wannan mafarkin da kin kai, kakki gaskanta.
Abinda wannan abin ya nuna miki, ko da kin ga hakan zahiri, domin shedanin aljani zai iya aikata haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadiba hadithi na Abu Huraira. Abu Huraira aka aje trezori mai ajiya, in an samo wasu ganimomi da ake buƙatar a aji, Abu Huraira ake ba ya zamanto shine mai ajiya zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tara ma Abu Huraira ababen ajiya, sai aka samu shiɗanin aljani yana shiga cikin wannan sito, wannan wuri magazan da ake ba Abu Huraira kayan ajiya. Wannan shaidanin aljani yana zuwa yana sata, yana ɗebe wannan abin da ake ba Abu Huraira ajiya. Me yake so ya aza? A tugumi Abu Huraira, a ce Abu Huraira maha'inci ne, an ba shi amana ya cinye. Amma cikin ikon Allah da gamdagatar na Ubangiji da imaninsu, sai ga Abu Huraira ya damƙe shi. To su shaidanu aljanu sukan yin husuma ko sukan yin ƙoƙari dukkanin mutanen da suke da alaƙa da juna ko suke soyayya da juna sai su ga sun raba su. Yanzu za ka yi ma aljani tambayoyi, ko za ka yi ma aljani, kana ƙoƙarin hidda aljani daga jikin mace ko daga jikin wani, bakinsa da budewa da magana zai ce turo shi an kai. To abinda ma ake so ga malami shine abinda za ka nuna masa shine ba a tambaye ka ba an turo ka ko ba turo ka ba, kai dai fita, shikenan. Saboda yanzu zai kulla makircin da ƙara ya zamna cikin jikin ma da abin da aljanin zai faɗi. Shi yasa galibi ana ruqya ba a cika buƙatar barin mata ma gauri ba, saboda yanzu abin da aljani zai faɗi, ita mace tana gauri saboda rauninsu da zukatansu masu rauni, yanzu aljani zai ce ai kishiya ki ta turo ni, kowa ne wanda kuke da soyayya, kuke da alaka, kuke da fahimtar juna, yanzu zai kurguma babbar ƙarya ya ce ai ga wanda ya turo shi, kuma ƙarya yake yi. Sai ya dubi masoya waɗanda suke ƙaunar juna sai ya ce ai wane ya turo shi dan dai shi raba shi da kaza ko dan shi kashe shi, kuma alhali ƙarya ce. Da haka maganganun iskoki ko maganganun aljanu ko maganganun shaidanu in sun yi ba a gaskanta su, ko da sun faɗi gaskiya ba a gaskanta su. Da haka shawarar da za mu baki, ki ci gaba da yin addu'a da neman tsari na Ubangiji, ko da ita ce in kina addu'a babu abin da ta isa ta yi miki sai abin da Allah ya kaddara miki. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Amma wani bai isa ya cutar da wani ba sai da izinin Allah. Amma shaitan ne ke son ya haɗa ki da ke da yar uwarki. Kurin mutum shi watsi da wannan abun, kada ki tugumi kishiyar ki da cewa ita ce dan ki mafarkin cewa kin ga tana barbada miki wani abu ko tana sa miki wani abu daga bakin ka ga haka. Wannan ba abun gaskantawa bane ba. Allah ya kare mu. Wannan ina shi tambayoyin hudu na mata ne ha. Wannan take cewa bayan fatan alkhairi da addu'a, Allah ya samu dace gaba daya, take cewa malam ita yar dariƙa ce, ta ce tana amfanuwa da wannan karatuttukan da ake yi sosai 100%, kuma tana bibiyar karatukan da ake yi saman social media da ake turawa, tana amfanuwa ƙwarai, kuma ita tana bin dariƙa ta Tijaniya. Tana tambaya me yasa wai su ahli sunna ba sa yin maulidi, ko ba kwa san annabi ne? Wallahi ba abin da ya hana mu maulidi illa son annabi sallallahu alaihi wa sallam. Son annabi shi ya hana mu yi. Kuma da mutum zai tsaya shi duba na adalci, ka dibi dukkanin wasu ɓangarorruka, ka dibi ahli sunna, kai ka san cewa babu masu son annabi da biyayya gare shi in ba ahli sunna ba. Da annabin yayi ko yayi umarni da ayi ko sahabbansa sun yi, wallahi da mu ne sahun gaba wajen yi. Ƙaunar annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce ta hana mu yi. Yana cewa law kana hubbuka sadiqan La ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Son annabi shine yi masa da'a kan abin da ya dora mutane kai. In kana son mutum, to da'a kake masa, saboda wanda yake so yana ma wanda yake so da'a ne da biyayya. Kadiba sunnoni masu tsauri da suke da wahalar aikatawa, yadda ahlu sunna suke kundun bala wajen aikata su. Mutum ya samu tsangwama wajen yan uwansa, mutum ya samu tsangwama wajen abokanansa, amma yana makalkale ma wannan sunnar saboda annabi yayi. To bale da a ce maulidi sunna ne, ai da mu ne sahun gaba wajen yi, wanda abin da akwai wani dan morewa ciki. Sunna ma mai wahala tana da ahlu sunna na kankale mata, bale abin da sunna da take da daɗi. Yanzu ka ɗauka sunna ta walima, a ce sunna ce ta walima, kaga cikin sunna ta walima akwai morewa ko akwai ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da shaye-shaye. To ka duba sunna ta barin geme, ai in ka lura ko mu ɗauka geme ba sunna ba ne, barin geme wajibi ne. Barin geme ba sunna ba ne, wajibi ne mutum ya bar gemensa. To ka duba masu da'awar son annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka dibi huskokinsu ga yadda suke. Anya annabin ne ake so? Ina rantsuwa da Allah ba soyayya annabi bace ba, illa fakewa ne da son annabi da a cimma wata manufa. Saboda in ka hito zahiri ka kirkiro wani abu ka sanya cikin addini, mutane da yawa gama gari za su gane cewa ƙarya ce. Amma za a waki da son annabi, a fake da guzuma dan a halbi karsana, a hake da son annabin, amma wasu ne ake so a yi ma maulidin, saboda in ba a raba da annabi ba, ba zai samun karbuwa ba. Kaga an siyasantar da son annabi Muhammad. Wallahi duk hidindimun da kaga ana yi ba wai son annabin ba ne ba. Inda son annabin ne, da'a da bin sunnarsa da bin tahiyyarsa, yaya yayi kaza, yaya yayi kaza, dan mu ma mu yi. Kaji masoya annabi, duk son annabin ka baka kai sahabbai ba. Har annabi ya bar duniya ba a taba yi ba, ba su taba yi ba, tabi'ai ba su taba yi ba. Ka dibo a'immatul arba'a, babu wanda ya taba yi. Ka dibo duk littafan da ka aje, littafan da mun ka samu saɓani kansu da su da mu. Ka ɗauko littafan da mu mun yarda da su, su ma sun yarda da su. Ka ɗauko tafsiri Ibn Kathir, Ibn Kathir ka ɗauko shi, ka ɗauko dukkanin tafasir waɗanda mun haɗu da su da mu, ka ɗauko dukkanin mazahibul arba'a waɗanda mun haɗu da su da mu, ka ɗauko dukkanin littattafan fuqaha wanda mun haɗu da su, su ma sun yarda da su. Babu inda zaka samu wannan. Bari wai ba ne su Ibn Taymiyya da wani su Ibn al-Qayyim, bari zancen su tunda ba su yarda da su waɗannan salaf ɗin. Ka ɗauko waɗanda sun yarda da su, babu inda zaka samu wannan. Don haka ba wai son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba ne, wallahi wani abu ne da ake yi saboda ana fakewa ne da son annabi. Amma duk abin da kaga ana dora mutane kansa, wallahi ba son annabi ba ne ba. Jiya jiya ko shekaran jiya ne muke jin wata waƙa da wani bawan Allah yayi, yana cewa la ilaha illa, la ilaha illa Inyas. Waka cewa la ilaha illa huwa, la ilaha illa Inyas yake cewa. To inda ma a ce gama gari ne sun watsar da maganar, an samu sun hito sun yaƙi abun, sun ce ba su ba shi kan wannan magana, sun barranta daga wannan zancen. To amma sai ka ji shiru, ba sa magana kan irin waɗannan abu. Abu ne wanda kahirci ne, kahirci ne karara, kahirci ne, babu wani tantama, wannan maganar kahirci ce. Abin da ya hana mu yi shine annabi bai yi ba. Wanda kamar da nace, ni ba ni magana ma kan irin wannan in ba dan da tambayar ta kewayo ba, saboda abu ne wanda mutane sun riga sun gane da a ina ne ya samo asali, kuma mi addini ne ko ba addini ba ne ba. Wanda gaskiya ni na ɗauki magana kan shi ma yanzu ana canye lokaci ne. Wannan yake cewa mutum ne yake da mata biyu, to kuma ya yi keɓanta ko ya yi zama a Gidan uwar gida, ranar da yake wajen gidan uwar gida sai ya kai 12 dare. Ranar da yake wurin amarya sai ya kai 12 dare, amma ranar da yake wurin uwar gida yana saurin zuwa da wuri, kuma da sahiya ta yi, tun da san sahiya ta ya kama hanya zuwa gidan uwar gida in yana gidan amarya. To kaji wani akasi kenan da a nuna mafi yawanci amarya ce ke jayewa ko? To ita wannan uwar gida ce ke jaye namijin. To wannan sai a mishi nasiha, saboda adalci ya kamata a ce namiji ya zamanto mai adalci cikin iyalansa. Amma mata su sani da wani sirri da cewa duk mace da ta yi kula da miji, to namiji ya yi karkata zuwa gare ta. Duk mace da ta yi kulawa da miji, wallahi namiji ya yi karkata gare ta. Kuma wannan fa shine asali. Ko yaro gare ka, yara gare ka, duk mutumin da ya shigo cikin gida yana ba yara cakuleti, shakwala, kai baka badawa misali, to sai ka iske yaro ya yi karkata ga wanda ke bashi. To shi ma namiji haka yake. In dai kina kula da mijinki, kina biya masa bukatocinsa, wallahi sai ya karkata gare ki. Kuma ka dibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki wa sallallahu shi ma haka yake, annabi ma haka shi fa. Ki diba mijinki abubuwan da ke jayo namiji ya so mace, ya karkata gare ta. Ki iya kwalliya. Bayan ka ce kwalliya da tsafta, tsaftar ciki, tsaftar waje. Ki iyar abinci, ki iyar magana da mijinki, ki girmama shi kamar yadda ake girmama sarakai. In yana magana ki rinka saurari, ko da ke ke da gaskiya ki ɗauki rashin gaskiya ki bakanki. Ki rinka ba shi hankuri ko da ke ke da ba haɗuwa ba ce ba ‘yar uwa. Wannan akalar ke ke za ki jayo ta in kin ka bi waɗannan hanyoyi. Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi na ɗakinta, akwai Safiya. Safiya Bayudiya ce, amma ta ƙware wajen iya abinci. Annabi in ya shi ɗakinta, ko da ba ranar da yake ɗakinta ba, Annabi yana jimawa. Wata rana yana ɗakin Aisha radiyallahu anha, sai Safiya ta turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da abinci. Ta yi abinci, ƙwararra ce. Dama Aisha na jin haushinta. Abinci na zakuwa wurin Annabi, bawa na zakuwa ana kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci. Aisha ta saka ta har da wannan kwana abinci saboda kishi. Annabi ya ce wallahi sai kiya biya, ta'aman bi ta'amin, sai kiya biya wannan abinci, kuma wannan kwanan da kin kaushi sai kiya biya ta. Ka duba Khadija. Wai mata ku gane cewa wai ba tsohuwa ba ne ko yarinta ke sa mace namiji shirin jaya wajenta, a'a, kyautatawa ce. Ko ke yarinya ce, in dai baki iya salo da kisisina ba, da hikima da dubara da girmamawa da shan hankali ta kowane ɓangare, ko ke yarinya ce sai ki ga uwar gida ta amshe miki miji. Ba wai yarinta ba ko tsuhuwa ke sa, a'a, illa kyautatawa. Kadiba Khadija. Khadija sai da tabbar duniya, sai da Annabi ya bar duniya, babu matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin girmanta da darajarta da yake kaunarta kamar Khadija radiyallahu anha. Kadiba duk son da yake ma Aisha, duk son da Annabi yake ma Aisha. An tambayi Annabi wa kan su cikin duniya cikin mata, Annabi ce Aisha. Amma wallahi duk son da Annabi yake ma Aisha ba ta kai Khadija ba. Abokanan Khadija in ya gani Annabi sai ya tashi tsaye. Wata mata ta taho, Annabi ya ɗauko mayafi ya shimfiɗa, ya ce ta hau sama. Aka ga Annabi na girmama ta, aka ce wace ce? Annabi ya ce abikiyar Khadija ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam nama yake daddatsawa ya yanka, ya ce a yanka a kai ma dukkanin abokan Khadija cikin garin Madina, cikin garin Makka. Aisha wata rana ta ce, ya ma'aikin Allah, ka bar zancen tsohuwa, Allah ya canza maka da yarinya yar bana bakwai sharaf da ita, kana muna zancen tsohuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɓata rai ba kamar wannan rana. Aisha ta ce sai da ta yi nadama wannan magana da ta yi, saboda annabi yake cewa wallahi baki kusan Khadija ba ke kamo ta. Ya faɗo wasu dalilai. To kaga Aisha yarinya ce, Khadija tsohuwa ce. Ko da aka auri Aisha, Khadija ta jima da barin duniya. Annabi ce duk cikin mata wallahi babu kamar Khadija. Kuma har bayan mutuwar Aisha, ma mutuwar Khadija, annabi sai da ya dora wannan ƙauna da soyayya ga diyarta, ita ce Fatima. Akwai lokacin da Sayyidina Ali zai ƙara aure, zai ƙara ma Fatima aure kishiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai zaka ƙara mata aure, ka sako mini diyata, ka zamna da wanda zaka ƙara. In ka zamna da Fatima har abada ba za ka kai mata kishiya. Kun ji ta magana da annabi ko? To don haka mata ku sani cewa kyautatawa da kulawa da girmamawa da iya magana da mai da namiji kamar matsayin uba, da mai da shi wani sarki, da girmama shi da kula da shi, da iya abinci, kwalliya, tsafta, girmama 'yan uwansa, wannan shi zai sa ki samu akalar mai gidanki. Kuma wannan ɗabi'a ce baka yi hana namiji da ita. In dai kana da mata biyu, dole sai ka san akwai inda ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin bai da lahiya, annabi shi da kai ne yana kwanci sai ya ce yau ina nake? Annabi na tambaya ina nake yau? Mata sun ka gane cewa annabi ba inda yake so ya gane inda yake illa ɗakin Aisha fa. Dan haka mu yi haƙuri mu bar ma Aisha kwanakin nan namu. Sun gane, sun san yayin sonta a kansu. To ni ne ya kawo wannan? Bincika ki gani ya ke mace abin da ya kawo haka. Allah ka samu dace. Amma ku kuma maza kuma ku ji tsoron Allah, ku rinka yin adalci. Abin da dai ba a so, duk abin da yake na adalci na bayyane, wala tamilu kullal mayl fatadharuha kal mu'allaqa, kaka karkace duk karkacewa. Amma wani dan labe labe dan siyo wasu abubuwa ka kai wancan wuri, in dai ba zalunci kai ba, wannan abin da ya sha mata can ita ta sha makanta. Wannan gaskiya ne fa. Akwai abubuwan da shari'a bata dora ma mata ba, su al'ada mu ce. Yanzu da yawa mata suke tsarin suke kawo korafi da sauransu na maza za su ƙara aure, sun ji labari sai da ba wai dole ba ne in za ka ƙara aure sai ka wara mataka. Ba dole ne ba, ba wajibi ne ba, ba wajibi ne ba, ba wajibi ne ba. Akwai wata mata da ta kai ƙara wani tsohonmu zai ƙara aure, ta kai ƙara shi wajen wata kakanmu. Sai ita kakar tamu take ba ta labarin cewa baban wannan mijin naki, baban shi daga tafiya wajen resan sama wani ƙauye, ta ce sun yi kwana 30 ƙauye suna resan sama ana ƙirgan mutane. Ta ce suna dawowa sai da ta shi ana guda, ya bi mata da kishiya. Tsoho ya kasa sama. Ta kawo ƙarar shi ne wajen oshi. Eh, sai tsohon ta ba ta labari, ke kya samu a faɗa miki ma, ni baba ne sai da nishi ana guda an taho da amarya, bai faɗa mini zai auren ba, ban san zai yi ba. Daga tahiya wajen resan sama can aka resan shi. To akwai abubuwa da yawa waɗanda mata sai sun yi haƙuri, kuma abin da zai ƙara musu shine su yi zamanto masu biyayya, kuma su ma maza su ji tsoron Allah, saboda mata da yawa kuma maza na kuka da su, mata da yawa maza na kuka da su.
Ka san mafi yawanci malam matan nan su daga cikin su ƙananan nan mafi yawanci su Gaskiya ba su da abinci, ba su abinci kamar mutum kana zuwa gidan mace karama da ka ajiye wandon ka ko tuwa da su suna yi ba cikin abinci. Ka gani wani
To, su matan kullum ana ƙara shan hankalinsu. Abu na farko da mata ya kamata su riƙe, babu kamar iya abinci. Mace ki zamanto kya ƙware wajen iya abinci da sarrafa abinci. Ki zamanto kya ƙware wajen iya kwalliya. Ki zamanto kya ƙware wajen tsafta ta waje da ta ciki. In an ce ta waje da ta ciki, sun gane. Tsaftar gida kuma ki zamanto kya iya saisaita bakinki wajen yi ma mai gidanki magana. Saisaita baki, ka ji abin da ke kawo mahi yawanci hasala da ɓacin rai. Mata da yawa ba su iya magana ba. In kina son ki mallaki mijinki, ki girmama shi. Maza na son girmamawa. Ko ke ke da gaskiya, nuna rashin gaskiya. Kuma wallahi abubuwan da suke kawo haka mahi yawanci ba a san maqasid na azzawaji ba. Menene manufar aure? Menene ake buƙata wajen aure? Saboda rashin ba da horo, mun ɗauki abin al'ada da ɗabi'a. Ba a ba da horo na su 'yan mata da zawarawa da matan da ake aure, ba a ba su horon zamantakewa. Ka zo Misira, na taɓa ba ku labari, nan kusan Jami'atul Azhar akwai wani katafaren wata makaranta. Duk lokacin da za a aurar da namiji ko za a aurar da yarinya, sai ta zo wannan makarantar ta yi wajen wata 6 ana ba ta horo na zamantakewa ta aure. Menene aure? Ya ake ma namiji? Ga abin da maza ke so. Shi ma namijin sai ya zo an koyar da shi. Kafin alkali ya ɗaura aure, sai kowane ɓangare na namijin da na macen sun kawo wannan shaida, takardar cewa sun so sun samu wannan horon. In ka doka wannan yankin waɗannan Larabawa ko Saudiya, ba masallaci ake daura aure ba, mahakama, justice ake daura aure. Duk auren da ake daura a Saudiya, ba a yarda wai a zo cikin masallaci ba, ga waliyi, ga wakili, sai an tai justice, sai an tai wurin alkali, wurin shari'a, wajen juju, shi ke kulla daura aure, shi ke daura aure. Yadda kaga ana zuwa wajen shari'a, haka ake zuwa daura aure. Ba masallaci ake daura aure ba, ba ƙofar gidan yarinya ba ko ƙofar gidan ƴan uwanta, sai an zo mahakama saboda a cika ka'idodi. Wannan karatu ne na daban wanda abin da ya kama shine mu ci gaba da karatunmu, amma dole sai an ta shirya horarwa na zamantakewa. Au amarmarin namu shi yasa kake ganin ba su kai labari. Ga 'yan mata nan barjat ana ta sakin su, ga zawara nan barjat sun yawa, ga matasan su kuma talauciya mutane yawa, kuma duk da talauci yawa zaka iska zuciya tana bakin makogaro. Ka tashi baka da kodala, an yi ma bakan magana. Za mu tashi sabon babi. Malam ke cewa babu istihbabil uzlati inda fasadin nasi waz zamani aw al khawf min fitnatin fi ad-din wa wuqu'in fi haramin wa shubuhatin wa nahwiha. Ina ji nan ne za mu tashi ko? Malam yake cewa babu istihbabil uzlati inda fasadin nas, babu mustahabbancin ƙaurace ma mutane yayin da fasadi ya yawaita. Shine uzla. Uzla ma'ana at-tajannub, ƙaurace ma abu. Allah na ce mana fa'tazilun nisa fil mahid, ku ƙaurace ma mata a cikin yayin da suke haila. Kenan ƙaurace ma shine babu istihbabil uzlati inda fasadin nas, babin ƙaurace ma mutane yayin da fasadi banna ta yi yawa, ka ƙaurace musu kurum, ka koma waƙa wani lungu da zama ko gida. Malam ke cewa zamani, da lalacewar zamani, illa in zamani ya lalace shi ma ka ƙaurace, ka koma kai ɗaya da zamanka. To zamani yana lalacewa? Eh? Zamani ai bai lalacewa ko? To dan kaga malamai suke cewa Imamun Nawawi ba a san dalili ba da hujjar da yasa ya ce wasu zamani, lalacewar zamani.
Babul uzlati inda fasadin nas, sai ce waz zamani, saboda ai zamani yana nan yadda yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu ma mu zagi zamani, mu zagi lokaci. Addahar, zamani mai tsawo, shi ake kira addahar, saboda wanda ke jujjuyar da zamani shine Allah madaukin sarki. Kenan zamani bai da aibi, mutane ne ke da aibi. Ai shi yasa yake cewa, Muhammad ibn Idris yake cewa: "Nu'ibu zamanana", sai ce "wal aibu fina". Yake cewa muna aibanta zamaninmu, sai ce alhali wal aibu fina, aibi tare da mu yake, ba tare da zamani ba. Wa ma li zamanina aibun siwana. Zamani bai da wani aibi, sai dai mu ne ke da aibi. Kenan mu ne ke da aibi, ba zamani ba. Don haka ba a aibanta zamani. Zamani yana nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin sa yake ini yana da awa 24, haka yanzu ma yake haka. Yadda ake sati yana da kwana 7, haka yake. Shekara na da wata 12, haka yake. Minti ɗaya yana da second 60, haka shi har yanzu, ko ya canza? To kaga ai zamani bai sake ba, sai dai mu ne ke sakewa. To malam yake cewa babu istihbabul uzlati inda fasadin nasi waz zamani, babu mustahabbancin, an so kenan, mustahabbi ne mutum ya kaurace ma mutane yayin da banna ta yi, waz zamani, da yayin da zamani ya lalace, awul khawfi min fitnatin fid dini, ko mutum na jin tsoron wata fitina cikin addininsa, mutum ya kaurace ma mutane, ya kaurace ma wuri, fi dini, cikin addininsa, wa wuqu'in fi haramin, ko mutum na jin tsoron afkawa cikin saba ma Allah cikin haramun, wa shubuhatin, ko mutum na jin tsoron afkawa cikin shubuha. Mala ce wa nahwiha, da abin da ya kama da haka. Kenan mutum ya kaurace, kenan an so in ɓanna ta yawaita ka kaurace, ka koma ka kaurace ma mutane. An so in zamani, mustahabbi an ce, ba wajibi ba, saboda akwai lokacin da zaman ka cikin mutane shine mafi alkhairi sama da kauracewa. Ka zanna cikin mutane shine alkhairi sama da a ce ka kaurace. Menene dalilin da zai sa ka kaurace? Shine in kana jin tsoron kai za ka afka cikin abin da mutane ke aikatawa, to wannan ka kaurace shine alkhairi gare ka. Amma in kana da kudura, kana da iko na hana su, na musu nasiha, na jawo hankalinsu, ko da 1 cikin 100 suke ragewa, alkhairi ne gare ka ka zamna a cikinsu ya da ka kaurace musu. Amma in kana ji ma kanka tsoro, kana ji ma kanka ɓanna na za ka iya afkawa cikin laifukan da su suke aikatawa, to ƙauracewa, ka bar mutanen don ka tsiratar da addininka, ka tsiratar da mutuncinka, ka tsiratar da addininka daga wannan sharri na zama cikinsu. Saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana zama da mutumin ƙwarai da zama da mutuni lala, yadda zai iya tasiri wajen lalacewarka. To kuma wannan ya danganta daga ƙarfin imaninka, daga ƙarfin kuma da'awarka. Amma in ɗan mutum ne ɗan kundin bala wanda in ya ga ɓanna bai yin shiru, yana da hikima wajen isar da saƙo, kuma bai jin tsoro da jin nauyi, don wani ko aboki ne bai faɗa ma gaskiya fa, aboki ne fa, aboki ne na abin da bai dace ba, amma yana jin wai tsoron akwai abu ne a haka ma aboki. To wanda bai faɗa ma aboki ne gaskiya, kana tsammani zai faɗa ma mahaifinsa ko kanan mahaifinsa ko kanan mahaifinsa ko wan mahaifiyarsa? Wanda aboki ne in ka bata da shi akwai abu ga yini guda sai ka aboki 200 cikin ganin abokai na wahala ne. To wani abokinsa bai iya faɗa mishi gaskiya, ya daina kaza, ya daina kaza, abin da yake ba na ƙwarai ne ba. To kaga wannan ka ƙaurace musu. Amma in za ka iya, me yasa musulunci ya ba mu dama muna iya auren ahlul kitab? Al-yawma uhilla lakum ta'amu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Sallati wal muhsanatu min alladhina wal muhsanatu min al-mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina, sallati wala muttakhidha akhdan. Ma'ana Allah madaukin sarki ya halatta mana za mu yi, amma kaga ba kowa aka ba dama shi zai auren ahlul kitab ba. In ka san kai ranke ranke ne, An gane ko? Baka da ai dalilin da yasa, saboda in ma ita bata musulunta ba, ɗan gwagwarmaya ce, na gada ce, ba ta musulunta, to za ta aiho iya wanda dole ne iyan kai za su bi ubansu, za su bi addinin ubansu za su bi. Kaga an samu ragowar kafirci ko? Ai sai sa musulunci ya ce ka aure ta. Amma in ka san da cewa watakila kai kanka sallah wani bi sai kaga dama ka yi, ko sai an ce tashi kai sallah, in ka armo kirista ba ka shiga uku ba. Ai kaga za ta, saboda akwai kundin bala. Ban mantawa, akwai wata mata daji da muke tahiya, akwai wata mata fasto ce, malama ce ta addinin Kirista, amma asalinta 'yan Nijar ce, kuma buhun latana ce. Mun je kawai, sai na je wajenta don in yi mata da'awa, in kira ta zuwa ga wannan addini. Ina ta mata bayani musulunci, tana dai saurare na. Dama ta san ni, mun sha zuwa, in mun zo sai ce ga su can mu shiga. To saboda irin waɗannan aka damƙe su, musulunci zai samu ɗaukaka ƙwarai. Na shi ina ta yi mata romo da kuma raunin addinin su da kuma ƙarfin musulunci, da yadda musulunci yake da rahama, da kuma duk abin da mutum ya aikata Allah zai gafarta masa zunubansa, musulunci na kankara abin da ya gabace shi. Sai da na ƙare ta ce, "Malam, ka ƙare?" Ni ce, "Na ƙare." Sai ta ce yanzu to ita ma bari ta tallata min kiristanci. Ita ma yanzu tunda na ƙare, yanzu ita ma bari ta tallata min kiristanci, wataƙila ta shawo ni ma. To kaga irin wannan, in ba an dage ba, an dage, an dage, saboda ta ƙware wajen in duniya ce. Mala yake cewa mu je zuwa. Kenan zaman shi yasa mala ya kashi akan mustahabbanci, ba wai abu ne dole baka kaurace. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, fafirru ila Allah, ku ruga, ku yi gudu ila Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ne gare ku mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne wanda ke bayyane. Kenan a yi gudu, ma'ana a ruga zuwa ga Allah, ma'ana a bar bautar wani Allah, a zo a bauta ma Allah. Fafirru, ku yi gudu, ila Allah, zuwa ga Allah, a bar bautar wani Allah a koma zuwa ga Allah, a bar saba ma Allah a koma zuwa ga da'a ga Allah, a bar kaza a koma, shine a yi gudu zuwa ga Allah, zuwa ga yi ma Allah madaukin sarki da'a. Ma'ana ku ruga, ku tsiratar da addinin ku, kar ku fada cikin hadari da halaka. Wannan aya tana cikin suratul Zariyat. Malai ke cewa hadisi na farko daga cikin wannan babi, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas. Hadisi na farko daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah shi kara yarda a gare shi. Qala, yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kenan Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Malik kenan shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, yana cewa, inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-hafiyya. Rawahu Muslim. Yace na ji ma'aikin Allah yana cewa, inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya, Allah yana son bawa mai takawa, mai kiyaye dokokin Allah, mai jin tsoron Allah, al-ghaniyya, mai wadatar zuci. Na al-ghani da ake nuni shine wadatar zuci, mai mallakar zuciyarsa, ba mai matattar zuciya ba maroki, a'a, mai wadatar zuci ake nufi ana. Annabi ke cewa al-khafiyya, mai ɓoye kansa, mai ɓoye kansa, bai bayyana kansa, ba mutum ne mai son shahara ba. To kashi wata hikima, wata falala. Annabi yake cewa Allah na son bawa mai takawa, mai jin tsoron Ubangiji, alghaniya, mai takawa, mai wadatar zuci, ba wanda zuciyar shi ta mutu ba, a mai wadatar zuci, bai da amma baka sani ba, yana ɓoye talaucinsa. Sannan alhafiya kuma mai ɓoye kansa, bai nuna isa, baya daga cikin mutanen da in ya zo da cikin wuri sai ya nuna kansa an san ya zo, yana nuna isa, yana nuna shi ne ya zo. A'a, yana ɓoyewa, bai bari ma a san ya zo, shine alhafi, mai ɓoye kanshi.
Rawahu Muslim. To kaga cikin mahallu shahid cikin wannan hadisi, abin da yake da alaka da babin mu shine yana mai ɓoye kai ne, yana ɓoye kanshi, ma'ana bai bayyana nuna isa ko nuna cewa shine wani, ko yana nuna alamun dai in ya zo ga wuri sai an san ya zo. In ma ba a nuna shi ba, to zai rai ne zai ɓaci. In ba a ce kai ga wani ya can ya zo, ga malam wani can ashe, ko ga alhaji wani can ya zo da ya laɓe, in ba a mai haka ba, to sai shi ɓacin rai, sai shi rashin jin daɗi. To ana so mutum ya ringa ɓoye kansa. Malam yake cewa wal muradu bil ghani ghaniyun nafs, abin da ake nufi da al ghani shine wadatar zuci, kama sabaka fil hadisi sahih, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi wanda mun yi bayani kansa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara yarda a gare shi, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala yake cewa qala rajulun, wani mutum ya ce, ayyun nasi afdalu ya Rasulullah? Daga cikin mutane wani mutum ne yafi? Kina wani mutum ne ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mutane wane ne yahi? Qala, sai Annabi yake cewa mu'minun mujahidun bi nafsihi wa mali fi sabilillah, shine mutumin da yake da imani kuma mai jihadi da ransa da rayuwarsa da dukiyarsa a cikin tafarkin Allah, shine wanda yafi. Mujahidun bi nafsihi, mai jihadi da ransa, rayuwarsa, mutum ne mujahidi mai ƙoƙari, wa malihi, kuma yana ƙoƙari da dukiyarsa, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, shine mafi soyuwa wurin Allah wajen mutane. Qala, sai wannan sahabi yake cewa thumma man, sannan wa ya ma'aikin Allah? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'abi ya'budu rabbahu. Thumma, sai yake cewa sannan, qala, sai Annabi ce thumma rajulun, sannan mutunan da mu'tazilun fi shi'bin, mutunan da ya kaurace a cikin wani dutse, wani kwazazzabo, min ash-shi'abi, daga cikin kwazazzabin ne, ya'budu rabbahu, ma'ana mutumin da ya kaurace koma can daji. Shi'ib shine kama a ce wadi, wurin da akwai duci da hagu akwai duci dama, wannan dan hilin mutum ya koma shake ce ma shi'ib. Mutum ya koma nan wannan wuri ya zanna, ba abin da yake illa bautar Ubangiji, shine wanda Allah madaukin sarki ya fi su. Kenan yayin da ɓanna ta yawaita, saboda zama mutum shi kadai ya fi alkhairi, musamman cikin waɗannan lokuta da muke shiga, da muke ciki. Me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi na wanda al-Imam Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, haka Imam Nasa'i ya kawo shi, hadisin Uqba dan Amir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi aka ce ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, man najat, menene kuɓuta da tsira, abinda zai sa mutum ya kuɓuta duniya da lahirarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa amsik alayka lisanaka, abinda zai sa ka tsira duniya da lahira, ka kame harshenka daga faɗin maganganu barkatai. Harshen ka ya zama to yana da birki, ka riƙe harshenka. In ka zo cikin mutane ka rinka yawan yin shiru, saboda yawan magana ba alkhairi ba ne ba. Shine Annabi ce amsik lisanaka, ka kame harshenka. Sai Annabi ce wal yasa baitak, sannan baituka, sannan gidanka ya wadace ka, ka zamanto mai yawan zama gida. Abubuwan da ke sa mutum ya samu kuɓuta kenan, abubuwan da ke kawo mutum kuɓuta duniyarsa da lahirarsa. Ka zamanto mai yawan zama gida, gidanka ya wadace ka, kun da ka hito masallaci, da ka hito makaranta, da ka hito wurin aiki, da ka hito wurin janaza, da ka hito wurin daura aure, gidanka dai ya wadace ka. Da an ga ka hito to ga inda zaka, kuma da ka dawo sai gida. Sai yake cewa wabki ala khati'atik, sannan in ka yi kuskure ka yi kuka kan kurakuranka, laifukanka. To duk mutumin da ya tattara waɗannan abubuwa guda uku sai ya samu kuɓuta duniyarsa da lahira. To na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa summa rajulun mu'tazilun fi shi'ibin min ash-shi'abi, da mutumin da ya kaurace ya koma cikin kwazazzabo daga cikin kwazazzabin ne, cikin duwatsu ya koma yayin zaman sa, ba abin da yake yi, abudu rabbahu, yana bautar ubangijin shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, yattaqillaha, yana tsoron Ubangiji, wa yad'u an-nasa min sharrihi, kuma yana kare mutane daga sharrinsa, yana kiyaye mutane daga sharrinsa.
Ruwan shi da ya afka cikin mutum saboda yawan zama fadodi. In baka yi hankali ba, musamman wannan lokaci da muke ciki, zama fada, kaga zama fada, wallahi sai wanda Allah ya kuɓutar. Saboda wuri ne da wahala a yi minti 2 baka ji an yi garam, da wahala a yi minti 2 baka ji wani ya kawo sukar wani ba, da wahala ka ji an yi minti 2 baka ji an kawo abin da shari'a ta hana ba. In kai baka yi ba, wani ka zai yi. Shi yasa ka kaurace kurum, ka koma ka keɓance kanka. Musamman mu ɗalibai ilimi, ina ka ga dama ga hardar Riyadu Salihin gaban ka, ga hardar Umdatul Ahkam, ga hardar Alqur'ani, ina ka ga dama zama? Duk abin da za a waɗi kanka ai ta hudi, ba ka shiga mutane, ba ka kaza, lokaci ne. Wata rana waɗannan da sun ka ce ba ka zama mutane, su za su zama suna ƙarƙashin ka, za su koma insha Allah. Lokaci ne, duk abin da za a waɗi kanka, daure, tiji, ƙyale. Duk abin da za a waɗi, wallahi sai Allah ya ɗaukaka ka. In dai zaman ka cikin mutane ba alkhairi ba ne, koma gida ka ɗauko littattafai kai ta harda, za ka ga alkhairinsu. Kuma kai ta haƙuri kan abin da kake ciki na jarabawa, domin akwai jarabawa. Duk ɗalibin ilimi sai haɗu da jarabawa, sai ka haɗu da jarabawa daban-daban. Ai ta zama da talauci, ai ta hawa velo, ai ta hawa moto babu kuɗin isansi, ai ta hawa kaza. Wata rana wallahi sai dai ka ba da labari, sai ka ba duk malaman da kake gani da duk shugabannin da kake gani, mahi yawancin su da za su baka labarin su. Akwai wani malami da yake ba da labari, zuwa makaranta bisa velo yake taya makaranta velo. Akwai lokacin da zai taya wajen kilo wajen 6 da kafa shi ta shi dawo, bai da kuɗin shiga hawa mota, kuma sannan babu wanda zai hau da shi zuwa mota zuwa makarantarsa. Amma kuma yanzu Allah madaukin sarki, saboda wannan ilimin ya daga shi, Allah ya ba shi dama, yanzu sama da yare 500 suna zama ƙarƙashin shi. Shi yasa matasa mu dage, mu yi haƙuri kan abin da muke ciki, mu dage dai da nema, kuma mu sa tsoron Allah gaba. Rayuwa farko farkon ta wahala ce, amma ƙarshen ta in ta sa ta kawo, Allah madaukin sarki zai kama mahita, sai dai ka ba da labari. To amma duk abin da za a wadi, saboda in mutum ya sifanta da irin waɗannan ɗabi'a, zai ta haɗuwa da ƙalubale fa. Za ka yi ta haɗuwa, za ka yi ta haɗuwa, a ce ba ka shiga mutane, ba ka zuwa wajen kaza, ba ka zuwa wajen ziyara, ba ka sada zumunci, ba ka kaza, ba liɗin ba zaɓat. Wata tsohuwar mu ce kaka mu, lokacin muna karatu muna harda na Alkur'ani, da mun yi kari sai mu koma cikin daki, sai an yi sallar azhar mu hito mai sallah mu dawo cikin daki da ni da wani dan uwata. Tsohuwa sai ta zo ta ce, ku ku zanna cikin daki kamar mata, ba sabit ba laɓat. To wannan abin ya wada mini sai in tashi abin kamar gaba kogaro na tashin ba daɗi. Kusan na kamar mata ba ku yi taga abu kan ku can so aza abin nan. To irin waɗanda sai mutum ya ta'uri gida ma ake faɗa ma haka gida, to ina ga aboki ko kaza da sauransu, sai mutum ya dage. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wannan ya ishi mutum. Yake cewa wa anhu qala, haka daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa yushiku an yakuna khayra malil muslimi ghanam yattabi'u biha shafal jibali wa mawaqi'al qatri yafirru bi dinihi min al-fitani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kiris ya rage an yakuna khaira malil muslimi ghanamun, ya kasance mafi alkhairin dukiyar musulmi su ne ghanamun, su ne ƙananan dabbobi, su ne awaki da tumaki, su ake ce ma alghanam. Kiris ya rage ya kasance mafi alkhairin dukiyar musulmi shine ya zamanto makiyayin dabbobi. Yattabi'u biha shafal jibali, ma'ana shafal jibali a'laha, yana biyar waɗannan dabbobin, yana kiwon su a can saman ƙololuwar dutse da dabbobinsa. Wa mawaƙi alƙatri, da kuma wuraren da gurabun ruwa, inda tsirai, ƙasar ruwa, inda tsirai suke hitowa, yana ma'ana yana kiwon dabbobin shi. Kirsin rage zamanto mafi alkhairin dukiyar musulmi ita ce ƙanana, yana kiwon dabbobinsa, yana zuwa daji yana kiwo, ya hau bisa dutse in yayo kiwo ya dawo ƙasan inda shibkoki suke, inda ruwa ke gudu, yana kiwonsa.
Dalilin ne sai Annabi ce ya firru bi dinihi min alfitani, yana gudu da addininsa saboda fitina, ya koma shi daji kuma yana kiwon dabbobi. Ka kumanta Imamu Nawawi ya kawo wannan babi ne da ke magana kan kauracewa idan banna ta yawaita. Kenan mutum ya koma daji yana kiwon dabbobin shi saboda yana gudun kashe abka ma addininsa fitina ciki. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah madaukin sarki shi ƙara yarda a gare shi, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan, da dai Allah bai taba turo wani annabi ba illa ra'al ghanama, face sai ya kiwon ƙananan dabbobi. Babu wani annabi da Allah ya turo illa ra'al ghanama, sai ya kiwo na dabbobi ƙanana. Al-ghanam su ne ƙanana, awaki da tumaki. Fa qala ashabuhu, sahabbai waɗanda ba san annabi ya kiwo sai suka ce ma annabi, wa anta, ko da kai annabi kai kiwo? Qala na'am, annabi ce lalle ni ma cikakken makiyayi ne ni ku. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkata, ya ce na yi kiwon dabbobi kan wasu 'yan kwabbai ga mutanen Makka. Wasu 'yan kwabbai ake bani, akan wasu 'yan kwabbai ni kiwo na dabbobi mutanen Makka. Ba ku labari, cikakken makiyayi ne ni. To menene mahallin shahidi na wannan hadisi a cikin babin mu? Ma'ana lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a aiko shi matsayin annabi ba. A cikin garin Makka ana bautar gumaka, ana bautar wani Allah, ana fasikanci, ana shaye-shaye. Annabi sai shi ƙaurace da dabbobi ya koma daji yana rayuwarsa. Kaga ya nisanta da addininsa da mutuncinsa, ya koma daji yana kiwo. Malamai sun yi da hukumce-hukumce da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Yana daga ciki rashin rena sana'a. Kadiba Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa da kimarsa, yayi kiwo, sai ce kuma ala qararit, yan kuɗi waɗanda yan kwabbai ake bashi, ya zo wannan gida a bashi kiwon dabbobi dan da ya ruwa makansa asiri, kai zaman to mabaraci ne matattar zuciya. Ai shi yasa ake ta son matasa ku tashi ku yi karatu, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi, ku yi karatu. Musulunci bai mutum ya zamna zamna bai kuni ba. Wallahi ka tashi ka kai karatu, ka dage. Ga mu nan muna ta buƙatar ayyuka su muna yawa na addini da ake so a sa kuɗi ciki, babu, babu, babu. Masu karatun ba su da su, kuma masu badawan su ma suna cikin halin kakanika yi. Masu badawan ta musu yawa. To amma inda ana neman kuɗi ana tashi matasa, yanzu gidan bakin da muke so mu gina, da nan za a samu cikin ɗaliban makaranta wani ya ɗaga hannu ya ce malam na ɗauki nauyin gina wannan gida. Kuma yin ku bayu ne talakawa. Mutum ga zuciya kamar ya kashe kanshi, kamar ya kwaso abin da ke cikin aljihun shi ya ba da, amma kuma yana tunanin gobe da sahe mai fari masa. An gane ko? To dole sai an tashi. To annabi ya yi kiwo, kuma malamai suke cewa dalilin kiwon annabi sallallahu alaihi wa sallam don a koya ma shugaba tarbiyya, saboda wanda ya kiwon dabbobi to zai samun ƙwarewa wajen tafiyar da jagoranci. Saboda in ka kalli makiyayi, kullum makiyayi tunaninsa ina ne zai samo abincin da dabbobinsa za su ci, ina ne ciyawa take, ina ne wurin shan ruwa yake ya kai dabbobin su sha. Yana riƙe da sanda, yana ƙoƙarin horar da dabbobinsa, yana yunkuri ya kaɓo wancan, ya kaɓo wancan, kar ta fada kaza, kar ta fada kaza. To dan a tarbiyyantar da annabawan Allah wajen ƙwarewa da salo na shugabanci na al'ummar da za shugabanta, shi yasa annabi yake cewa duk annabawan Allah sai da Allah madaukin sarki yasa suka kiwon dabbobi. Saboda duk wanda ya kiwon dabba da bata da hankali, kaga in ya zo ya samu shugabanci, zai samun ƙwarewa wajen iya shugabanci sama da mutumin da bai taɓa kiwon dabbobi ba. Me yasa kake ganin shugabanninmu yanzu da muke da su, yawancin su 'yan tabargaza ne? Saboda ba su san yadda ake salo da hikima wajen tafiyar da al'umma ba, jagoranci ba su iya ba, ba su iya ba wallahi. Saboda 'yan siyasa Da ɗiyan masu kuɗi waɗanda za su taso su shugabance mu da ɗiyansu, sun taso cikin jin daɗi, sun taso gida AC, sun taso ba su san yunwa ba, abinci sai irin wanda suke so. In makaranta za su, an gama su da shofar, sai an kai su makaranta. In ba su yi karatu cikin ƙasashen da suke ciki. To kuma in sun zama to su ne za su shi mulkan mutane, ina sun ka san hadama, ina sun ka san dawa, ina sun ka san kwasa, ina sun ka san hauya, ina sun ka san hwangallu da ake yi na lambuna, ina duk ba sun gaba. To ta yaya za su iya jagoranci kuma har su ba talakawa haƙƙinsu? Kaga babu ƙwarewa. In ba sun tafi ana yunwa, ganin suke yi munafici ne ake yi, babu yunwa. Yanzu in ba ku misali, shugaban ƙasa yanzu da ke mulki yanzu, da ka ji maganganun shi ka san ba ƙauye ne. Ma'anar ba ƙauye, mutum ne wanda ya san karkara, ma'ana mutum ne wanda ya yi tahe-tahe, ya san lungu, ya san saƙo, ya yi zama ƙauye, kuma yana zuwa ƙauye, yana mu'amala da talakawa, yana mu'amala da masu kuɗi. Da ka ji maganganunsa. To ai kaga ya sha bamban da mutumin da shi tun da ya taso ba abin da sani illa zama cikin birane, ba abin da sani illa cin taliya da kuskus. To shi yasa kake ganin ana samun shuwa. To shi yasa yana daga cikin hikimar kiwo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi, Allah dan shi ƙara bashi ƙwarewa da iya jagoranci, da yadda yake kula da dabbobi, da yadda dabba bata da hankali, yadda shi zai kasancewa shi na jagorantar su. To shine Annabi yake cewa kuma kaga ya nisantar da kanshi daga shiga cikin mutane, ya koma daji yana kiwonsa. Sai mu ƙara hadisi guda, ina ce saura ko muna da lokaci ya tayi. Wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min khairi ma'ashin nasi lahum, yake cewa yana daga cikin mafi alkhairin abunda mutane za su rayu a kai, rajulun mumsikun anana farasihi fi sabilillah, shine mutumin da yake riƙe da rigizaman dokinsa a cikin hanyar Allah. Rajulun mumsikun anana farasihi fi sabilillah, mutumin da yake riƙe da rigizaman dokinsa a cikin tafarkin Allah. Yatiru ala matnihi, yana tashi akan gadon bayan wannan dokin, yana tashi, ma'ana yana saman wannan dokin, akan wannan doki da yake ciki, da yake sama. Kullama sami'a hay'atan, duk lokacin da ya ji wata ehuwa, wata kira cewa a zo wurin yaƙi, an kira a zo za a ta wurin yaƙi, shine kullama sami'a hay'atan, duk lokacin da ya ji wata yekuwa cewa ku zo ga yaƙi ya zo, aw fazi'atan, ko ji wata ƙara, wani abu ya tinkaro, wani hirgici, to tara alaihi yabtagil qatal, yana tinkarar wannan abu, shine tara, yana tinkarar wannan ƙaran ko yana tinkarar wannan kiran da aka yi na zuwa wurin yaƙi, yabtagil qatala, ba abin da yake so illa a kashe shi. Awil mauta madhanna, ko yana gurin mutuwa a inda take, yana gurin mutuwa a inda mutuwa take, shine awil mauta madhanna, ko mutuwa a inda ake samunta, inda mutuwar nan take. Ma'ana ba matsoraci ne ba, ma'ana mutumin da zai zamanto kullum yana riƙe da rigizaman doki, ina za a kai farmaki, ina ne mutuwa take, ma'ana ba wai shi kashi, a'a, jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Sai shi yasa yake fi sabilillahi. Yake cewa aw rajulun fi ghunaymatin, ko mutumin da yake da wasu 'yan dabbobinsa, ghunaima kenan tasgiri ne na ƙananan dabbobi, yake da wasu 'yan dabbobinsa, fi ra'asi shafatin, wanda yake can saman ƙololon dutse, min hadhihi shafa, cikin waɗannan ƙolalayen duwatsu da ke da kwai, yana kiwon waɗannan dabbobi. Aw batn wadin min hadhihi al-awdiya, ko yana kan wadi, shine hanya da take tsakanin duci da duci, yana kiwon waɗannan dabbobi. Yuqimu salata, yana tsayar da sallah, wa yu'ti zakata, yana bayar da zakka da abin da Allah madaukin sarki ya bashi halaye, wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqin, yana bautar Ubangiji har lokacin da mutuwa ta zo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa minan nasi illa fi khairin, ba ruwan shi da mutane sai akan alkhairi. Kama ya kaurace mutane, alkhairi dai zai sa ka gan shi tare da mutane. Ya kaurace, ya koma daji, ba abin da yake illa bautar Allah, yana tsaye da sallah, Yana abubuwa na bautar Ubangiji, ma'ana don ya kuɓutar da addininsa. To kaga wannan nisantar duk da kaga ɓanna take, ka nisance ta. Kamar yanzu irin rikutan da ake samu na ƙungiyoyi, kaga ka nisanta, ka koma ka gehen ka kana da'awarka. Kun gane ko? Rikici, tunda ita shi asali na ƙungiya, musamman ƙungiyoyin da muke da su na addini, kuma musamman waɗanda suke tahiya akan manhaji na salafus salih alal kitabi was sunna, ƙungiyoyi ne na alkhairi. Menene asalin kan ƙungiya? Ƙungiyoyin da gare mu duka, in ka doka duk ƙasashen mu tun daga Nijar, Najeriya, ai lokacin da da'awa ta zo ta sunna, na jaddada sunna da aka watsar da ita, da biɗa ta yi katutu cikin al'umma, manufa ce mai kyau. Mutane ne suka zo suna da'awa, ita kuma hukuma ba ta son ta ga wanga shi can shi abin da ya ga dama, sai hukuma ta buƙaci cewa ba za mu ba ku damar yin ayyukan ku ba sai kun yi ne, sai kun yi ƙungiya, kun zo kun yi takardu, an san da ku, dan a ba ku dama 100% ku yi jagorancin abin da kuke so ku cimma. Kaga kawai ƙungiya min babu darura ne, ya zama to akan larura aka kawo haka, kuma duk fahimta ta gaba ɗaya duk fahimta guda ce. To menene ya kawo rarrabuwa? Shine siyasa ce. Kun san cikin ƙungiyoyi akwai siyasa. Menene ya kawo rabuwa? Da ana wuri guda ana da'awa, ana karantarwa akan manhaji na magabata, akan alkitabu sunna, akan kuma fahimta ta magabata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. To menene ya kawo rabuwa? In ka duba, babu wani abu na da ya kawo rabuwa na addini, a'a, duk son zuciya ne da son rai, shine siyasa. An ga wani ya ci kuɗi cikin ƙungiya ko wani ya yi abun da ba daidai ba, sai wasu mutane su ce to mu dai muna buƙatar a jidda wani matsayinsa na kaza tunda ya yi wani laifi. Su kuma saura sai su ga cewa bai kamata a jidda shi ba. Su waɗanda sun ga bai kamata a jidda shi ba sai su hoke kan cewa ba za a jidda shi ba. Waɗanda suke ganin cewa a jidda shi, su kuma sai su ce ba su yarda in ba a jidda wani ba. In sun ga ba a jidda shi ba, su kuma sai su koma gehe su kawo tasu ƙungiya su ɓalle. To in kan lura, mene ne ƙarin rabuwa? Shi ake ce ma siyasa. Ai ba aqida ta raba ba, ba fahimta rashin fahimta, a'a, duka abin da ke kawo rarrabuwar ƙungiyoyi da muke da su, kaga an yi alkitabu sunna, kaga an yi ihya'u sunna, kaga an yi ahlus sunna wal jama'a, kai sa an yi kaza, an yi kaza, duka abin da ya kawo waɗannan rabe-raben wallahi siyasa ce, siyasa ce ta cikin gida. Da waɗanda suke sukar ƙungiya, asali ƙungiya abu ce mai kyau, mu ba ma suka ƙungiya, abu ne mai kyau ƙungiya, saboda Larabawa ke cewa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanami, sai suka ce alqasiya. Mutum ya ware shi dai, da'awarsa za ta samu rauni, amma in aka haɗu, shi yasa Allah ce wal takun minkum umma, a samu wata tawaga da al'umma cikin ku waɗanda za su tashi suna da'awa, suna karantarwa. To wannan shine asali. To amma duk waɗanda kake ganin suna suka ƙungiya, ana samun mutanen da ke suka ƙungiya, kashi wani ya soki ƙungiya. Asali ƙungiya ba abin suka bace in dai tana kan sharaɗi na abin da an ka ƙawata na alkitabu sunna ala fahmi salafil umma. Menene abin suka? Abubuwan da ke ciki waɗanda ake aikatawa cikin ƙungiyar waɗanda ba daidai ba, kuma asalinsu ko wajen ƙungiyar da waɗanda 'yan ba ƙungiyar ba, su ma cikinsu akwai wannan abu. Kuna fahimta? Duk wani wanda za ka shi yana suka ƙungiya, ɗayan uku ne. Na farko, ko ya zama cikin ƙungiyar ya yi wani abu, 'yan ƙungiyar sun ka kore shi, ko sun kai mai wasu mummunayen maganganu, sai zuciya heta. To yanzu zai fara suka ƙungiya, zai fara suka wani ma, zai kayartar da duk waɗanda a cikin ƙungiya. Kaga ba dan Allah ya ba, da yana cikin su ya mance ko bai san da waɗancan dalilai ba na haramcin ƙungiyar da abubuwan da ake cikin, sai yanzu da aka kore shi. Na da kenan. Na biyu, ko yana da wani rashin fahimta da wasu malamai da suke cikin ƙungiya, Dama shi ba dan ƙungiya ne ba, amma kuma yana da wasu rashin fahimta da wasu malamai da ke cikin ƙungiyar. Yanzu don shi huce haushi sai su ce ɗan kuka mai jama'a shi jiwa. Yanzu su waɗannan malaman da yake da azazza da su, su za su rinka jayowa sai yana suka ƙungiya ko yana cewa ƙungiya ma haramun ce ai ƙungiya. Kaga ba dan Allah shi ma ba. To akwai kuma masu yi dan Allah, waɗanda su kuma suna hango irin ɓanna da irin rikici da irin ta'assubanci da irin wasu abubuwa da ake samu cikin ƙungiya, su suke hangowa min babin nasiha suke yi. Shi kuma wannan abin da suke hangowa na nuna ƙabilanci, na nuna ko an ci kuɗi, na nuna rikicin masallaci, na nuna rikicin makaranta na kaza, su kuma hatta wajen waɗanda ba 'yan ƙungiya ba, waɗannan laifukan da suke ambatawa ana samun su cikin waɗanda ba sa ƙungiya. Wallahi duk inda al'umma sun ka haɗu, ko kun ce ku 'yan ƙungiya ne ko ba 'yan ƙungiya ba, duk abin da za ka waɗi ana yi cikin ƙungiya, wallahi wajen ƙungiyan ma ana yi shi. Inda mutane sun haɗu, jama'a sun haɗu, sai ka samu wani ya zo da kyakkyawar zuciya, wani ya zo da mummuna. Shi yasa mu ba ma sukar ƙungiya. Abin da za a suka shine abubuwan da ake gudanarwa a gyara. An gane ko? Haka su ma waɗanda suke wajen ƙungiya, abubuwan da suke yi a gyara. Amma ka ji mutum don ƙungiya ta kore shi ya zo ya kawo kamera, ko don ƙungiya ta mai wani laifi ya zo ya kawo kamera, sai daga baya kuma mutum ya zo ya ta na yi kuskure lokacin da na faɗi. Musamman yanzu wannan lokaci da muke ciki, ɗan abu ke faruwa wanda tsakaninka da wani kurum sai ka ga mutum ya wai shi tsarkake kai ne yake so yayi, ya barrantar da kai ne, ya nuna ma duniya shi mai gaskiya ne, ya nuna ma duniya cewa an yi mai kaza, an yi mai kaza, shi yasa ya ta daga ƙungiya, ko an yi mai kaza, an yi mai kaza, shi yasa ya dawo. Lokacin da za ka shiga ƙungiyar ka baka faɗa wa mutane baka hito cikin abin nan baka shiga kace ni dan ƙungiya kaza ne, to yanzu haka sun bata ma da rai, kuma ka hito kana gwadin wai ni na hita da ƙungiya saboda an yi mini kaza. Kuma daga baya sai ka iska mutum ya zo kuma yana ba da hankuri, na yi wasu maganganu baya, maganganun nan ba su yi daɗi ba, don haka ina ba da hankuri. Allah ka samu dace. Ina gani nan ya kamata mu ja burki. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya kawo shi. Mala yake cewa yatiru ay yusri'u, yake cewa yatiru ma'ana yana gaugawa saman wannan dokin bayansa. Malik ya cewa matnuhu ay zahruhu, ma'ana gadan bayan wannan dokin nasa. Malik ya cewa wal hay'atu as-sautu lil harbi, ma'ana kira ayi sauti dan a taho zuwa wurin yaki. Abinda muka saba, Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya kare mu daga afkawa cikin kurakurai. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Akwai bayanai da ya kamata a ce an yi, amma insha Allah sai dai sati mai zuwa. Asusunmu na gina gidan baki kakane masu hula ko an amsa abin da ya sauƙaƙa? Eh, an amsa. To Allah madaukin sarki ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wannan alkhairi insha Allah sai an yi shi fa, babu gudu ba ja da baya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.